Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren waye kashi na 31. Kawar da kan shi daga kanta ya zauna akan kujera, wayarsa ta ringin ɗaga waye. Anwar, ina zuwa, zan kira ka. Bai jira jin mai Anwar zai faɗa ba ya tsinke kiran. Ya ban wutar ta fara tashi ba ne? Me yake jira? Maza kunna. Takaici ya rufe ta, wato ko a jikin shi ma ko me za ta yi ta yi ɗin. A tunaninta idan ya ga hakan zai tashi hankalin shi ne ya ce har auren ya fasa. Yar da galan ɗin ta yi ta faɗi ƙasa tana gunjin kuka. Tsaki ya yi ba tare da ya ce da ita komai ba ya bar gida. Sai da ta gaji dan kanta sannan ta tashi ta fitar da fetur ɗin. Kiran mai yi mata wanki ta yi ya ɗauki santa kafet ɗin. Kai Hajiya, warin fetur nake ji fa. Nafi, za ka fitar da shi ka wanke ko kuwa sai ka tsaya surutu? Allah ya baki haƙuri, ya faɗa yana ƙoƙarin cire kafet ɗin. Ɗaki ta shiga tana tunanin mafita. Tabbas idan har ta bari aka kai Zara wani gidan daban ba za ta taɓa samun yadda take so ba, haƙarta ba za ta taɓa cimma ruwa ba. Huci ta ta furzar tamkar tsohon kumurci. Dole na san abin yi tun kan wankin hula ya kai ni dare. Zama ta kan kujera da take daga bakin ƙofa, ajiye wayar shi akan kujera, ya taso ya zauna akan kafet, kafafunsa a tankwashe. Har na fara tunanin zuwa cikin gidan na ɗauko ki a gaban mama. Fito da idanu ta tana faɗin, haba dai, kuma sai ka zo ɗin? Da kin ƙara minti ko ɗaya ne, da kin tabbatar da zan iya ko ba zan iya ba. Murmushi kawai ta yi tana wasa da ƙasan mayafinta. Wannan kunyar, Allah ya nuna min ranar da zan yi wulli da ita. Dariya ta tana rufe fuska. Wai da gaske ba za ki komai ba na shirin biki? Cikin gyaɗa kai ta ce, za mu yi walima a islamiyyar mu. Bayan ita kuma fa? Shikenan abin da za mu. Murmushi yana faɗin, ai shikenan tunda amaryar ta ustaziya ce. Komai an haɗa na lefe set biyu ne, amma Abba ya ce ba sai an kawo nan ba, a bar shi a can Kano ɗin. Kuma sun yi magana da Daɗi, a Kano za a ɗaura aure. Haka ɗazun mama take faɗa mini, shi yasa ma aka mayar da walimar ranar Alhamis tunda Juma'a za mu zo Kano ɗin. Allah ya kai mu. Ya zuba mata idanu ta sunkuyar da kanta tana murmushi. Ni fa ji nake kamar ki biyo ni kawai mu tafi yau ɗin. Shagwaɓe fuska ta yi, haba. Ni ai ko Juma'ar ma kawai dan babu yadda zan yi ne. Ban kina zauna a nan ɗin ba. Hararar ta yana faɗin. Ji bakinta kamar nawa. Kina magana kamar idan an ce ki zauna ɗin zama zaki. To a gwada a gani ɗin idan ba zan iya ba. Duba agogon da yake makala a tsintsiyar hannun shi yana faɗin. Faɗuwa zaki wannan jarrabawar. Don kuka zaki sa wasu Abba. Don Allah a kai ki gidan Hafiz. Dariya ta marar sauti. Kin ga Anwar ya danno mini kira. Ya kamata mu tafi kar mi dare. Shagwabe fuska ta yi, menene? Ya yi tambayar yana kallon cikin idanunta. Sun koyar da kanta ta yi, babu komai. Da dai kin yi magana. Ba kya so na tafi? Kanta a ƙasa ta kiɗa kanta, murmushi mai sauti. Ni ma hakan nake ji. Sai dai idan na tuna kwana 3 ne suka yi saura sai na ji farin ciki domin kin kusa zama mallaki na, za mu rayu a waje ɗaya har iya numfashina. Allah ya nuna mana. Ta ƙarasa maganar tana rufe fuskarta. Suna tsaye a bakin ƙofa ya kafe ta da idanu. Ki zo mu tafi sai na kama muku hall ku yi walimar ku. A'a, to ai ni ba kuwa na sani a can ba. Kaga nan duk ƙawayena da ƴan uwana suna nan. Ka bari kawai mu yi a nan ɗin. Shikenan tunda hakan da kike so. Amma ai kowa kike so ya je, akwai motoci da za su kai su su dawo da su. Kawai a bar zancen, Allah ya kai mu. Zan yi matuƙar kewarki. Tana jujjuya idanu ta ce, ni ma haka, har ma na fara kewarka. Yawwa, ya ni kan me yasa kuwa gidansa daban zai zauna? Zuba mata idanu yayi cikin nazari kafin daga bisani ya ce, ina ga kamar hakan zai fi zama lafiya, saboda ba na son fitina ko kaɗan. Na kuma san zaman ku a waje ɗaya ba lallai ya haifar da ɗa mai ido ba. Ni a wajena ba za ka taɓa samun wata matsala ta rigima ba. Amma tun da har ka riga da ka ga hakan ya fi, kuma har ka yanke hukunci, ina fatan hakan ya zama mafi alkhairi. Ya amsa da amin cikin farin ciki, ko yaushe ya ba hankalin Zahra yake. Anwar ya shigo yana faɗin, anya ƙanwata za ki bar shi ya fito kuwa?
Fito da idanu ta yi waje cikin jin kunya ta ce, "La, yaya ba faruwa na." Anya kuwa? Rufe fuskar ta yi da sauri ta juya zuwa ciki tana faɗin, "Na ma tafi, Allah ya tsare hanya, a gaida kowa da kowa." Duka ya kai masa yana faɗin, "Kawai malam ka zo ka koran mini ita." "Eh, na dai ji, dama da gangan na zo, don na fahimci idan har ban yi hakan ba, ba iya tafiya za ka yi ba. Gashi dare zai yi mana a hanya." Hafiz na mita suka tafi wajen mota, ta soran gidan ta zo tana leƙen su har suka wuce. Ajiyar zuciya ta yi, "Allah na gode ma, Allah na gode ma da ka dawo da farin ciki na a sanda na cire tsammani da samunsa." Hafiz ya kalli Anwar da yake tuƙi da murmushi akan fuskar shi. "Na gode Anwar, ba zan taɓa mantawa da abin da kai min ba, domin ka bani matuƙar gudunmawa wajen ganin ban rasa wannan fure mai matuƙar kyau da ni'imantaccen ƙamshi ba. Kar ka damu Hafiz, ina matuƙar farin ciki da aurenku da Zahra zai tabbata, domin tun ganin farko na yi maka sha'awar aurenta saboda nagartarta da nake gani a tare da ita. Ka gode wa Allah, alhamdulillah." Bayan biki. Rana ta biyu da kawo ta, suna kwance aka dinga bugun ƙofa da ƙarfi. Hafiz ya buɗe idanunsa cikin magagin bacci, ya janyo wayarsa da take ajiye a kan wardrobe ɗin gado. Duba agogon wayar yayi, "Wa ke buga mana ƙofa yanzu da sassafen nan?" Yayi maganar a zuciyarsa, jin bugun da ake babu ƙaƙƙautawa, hakan ya sa ya janye Zahrar take bacci akan ƙirjinsa. A hankali ya kwantar da kanta akan filo, ya sauka daga kan gadon. Har ya kai ƙofa ya kalli kansa daga shi sai gajeren wando, hakan ya sa ya dawo ya sa jallabiya da ya cire bayan ya yi sallar asuba. Fita ya yi, zuciyar shi na dukan uku uku, don ya san lafiya ba za ta sa a zo masa gida cikin duhun asuba ba. Yana buɗe babbar ƙofar falon ya yi arba da Halima tsaye a bakin ƙofa da uban jakunkunan kaya a gefe. Mai gadi yana tsaye a bayanta. "Don Allah ka yi haƙuri doctor, babu yadda ban yi da ita ta tafi ba, amma ta ƙi tafiya." "Ba komai Malam Isa, za ka iya tafiya." Da sauri ya bar wajen. Kallon mamaki yake mata har ma ya rasa mai zai ce. "Ba na hanya na wuce." "Ki wuce ina?" "Ciki mana," ta ba shi amsa cikin dakiya da nuna babu wasa a fuskarta. "Wai kin yi hauka ne Halima? Ya za ki zo mana gida tun ƙarfe 6? Sannan su waɗannan kayan na menene? Ko kina nufin duk ban bakin da ne miki jiya a banza bai zauna miki a kai ba?" Kawar da fuskar ta ta daga kallon da yake yi mata tana faɗin, "A zaton ka dama na yarda ne? Dama ina faɗa maka ba zan taɓa yarda da hakan ba." Ta shiga nuna gidan tana faɗin, "Ka duba ka ga irin yadda ka fantsama mata fankacecen gida na ji da gani har da mai gadi. Ni kuma sai na yarda na zauna a wancan ƙaramin gidan? Tsabar ni ba kowa bace a wajenka, ko mai gadi babu, duk abin da zai same ni ko a jikinka?" Riƙe kansa, "Oh Allah, wai ke shikenan ba kya so a zauna lafiya? Kin ce dole duk abin da na sanya mata a lefe sai na sanya miki. Na yarda na yi hakan. Kin ce na baki kuɗaɗe, ban Musa ba na baki. Duk dai don na zauna lafiya, amma ke sam kin kasa fahimtar hakan. Koyaushe ƙoƙarinki shine ki zaƙulo fitina. Duk abin da ka lissafa ai dolen ka ne, domin haƙƙina ne. Ba zan yarda kuma a danne mini shi ba ehe. Gida kuma wallahi ba zan zauna a can ɗin ba, sai dai mu taru mu zauna a nan ɗin, ko kuma ka bani irin wannan ɗin. Kin ga, ki tattara inaki inaki ki bar gidan nan tun muna shaida juna." Wallahi ka ji na sake cewa wallahi babu inda zan tafi, zama daram daram. Bai iya cewa da ita komai ba, ya fara ƙoƙarin rufe ƙofar. Wuf ta shige ta gefen shi, binta yi da kallo, har ga Allah tausayinta yake ji saboda juna biyun da ke jikinta. Tabbas ba daban haka ba, da sai ya ce ta tafi gida ta huta. Zama ta akan doguwar kujera ta miƙe ƙafafuwanta, "Ga kayan can a waje, ko ka shigo da su ko kuma ka sa a shigo da su. Ka kuma nuna mini ɗakina. Waye ya kawo ki?" "Motar ka na hawo, ka ga na manta ki ɗin ma a jikin motar. Ka je ka ɗauko, ina ne ɗakina?" "Yadda kika kawo kanki, ai sai ki bawa kanki ɗaki." Miƙewa ta tana faɗin, "Wannan ai shi yafi komai sauƙi." Ta fara duba-duban ƙofofin da suke cikin babban falon da aka ƙawata. "Baby, kai da waye ne? Kamar magana nake ji." Zahra ta fito daga ɗakin baccinsu tana murza idanunta dan bacci ne a idanunta. Sakin baki tai tana kallon Zahra Rigar barci ce a jikinta ko cinyoyinta ba su ƙara sarfewa ba. Sabuwar rayuwa, sabon bariki. Da sauri Zara ta buɗe idanunta sosai, mamaki ya cika ta, ko kaɗan ba ta yi tsammanin ganin Halima a gidansa a irin wannan lokacin ba. Saurin ɓoyewa ta bayan Hafiz, tana ƙanƙame jikinta, kai bakinta ta yi setin kunnensa cikin raɗa. Ba sai ka faɗa min baƙuwa muka yi ba, kar na fito haka. Ta ya zan faɗa miki bayan bacci na barki kina yi? Ban san da fitowar taki ba. Ya ba ta amsa murya ƙasa-ƙasa. Oho dai, idan ma munafunci na kuke, wallahi babu wanda ya isa ya fitar da ni daga gidan nan. Murmushi Zahara ta yi, har cikin ranta ta ji haushin yadda ta zo musu gida da sassafen nan, kawai don tarwatsa musu jin daɗin su. Kwanciya ta yi a bayan shi, ta tsakalo hannayenta ta gabansa tana janyo su suna tafiya ta baya-bayan. Magana take cikin raɗa, taimaka min mu tafi ɗaki na cire rigar nan. Dariya yi mara sauti, menene zaki ba kanki wahala? Ai hakan take so ta gani dama. Ni dai mu je dan Allah na cire rigar. Cikin bazata ta ji ya sungume ta ya goya a bayan shi yana faɗin, mu je mu fara wanka sannan mu sauya ɗin. Wayyo ka soke ni baby, ba fa mu kaɗai ba ne a gida. Shiru yayi mata, dama ai da gangan yayi dan ya ƙona zuciyar Halima ne. Ai kuwa ta shaƙa iya shaƙa, ihu ta sa tana zage-zage, ba wanda ya bi ta kanta sai ma rufe ƙofar da ya daki. Hakan gado ya ajiye ta, riƙe bayan sai yana faɗin, wash bayana, a cikin kwana biyun nan kin ƙara nauyi fa. Ko dai ko dai, shagwaɓe murya ta tana faɗin, ko dai ko dai me? Ni dai ba zan ce komai ba. Janyo shi ta ya faɗo kanta, za ki karya mini kunkumi na fa. Dariya ta tana lakuto hancinsa, kai ko? Faɗa mini me ya faru? Na ga Halima yanzu. Allah ya sa dai lafiya. Komawa ya gefe ya kwanta rigingine, ya janyo ta ta kwanta a kan ƙirjinsa. Cikin damuwa ya faɗa mata rigimar da suka yi tun kan a yi auren akan wannan gidan har zuwan da ta yi yau. Wato a dole sai mun zauna a gida ɗaya saboda ta ƙuntata mini. Ai kuwa ta zauna ɗin, bata isa ta ƙuntata mini ba, sai dai mu ƙuntata wa juna. Ajiyar zuciya ta yi kafin da bisani ta ce, ka ƙyale ta kawai mu zauna tare, tunda akwai ɗakuna a gidan nan. Shi kuma wancan gidan na yi yaya da shi. Na fa soya mata kayan ɗaki. Shiru tai tana nazari kafin daga bisani ta ce, ka bayar da gidan haya. Kayan kuma ba akwai auren 'yar gidan Ramatu ta Dutse da za a yi ba? Kawai ka ba ta kayan tunda sabbi ne. Ke nake jiyewa, ba za ki iya da rigimar Halima ba. Gara kowa na gidansa. Hakan sai ya fi. Hannu ta sa tana wasa da sajen fuskar shi. Allah in dai ni ce, ka ƙyale ta kawai mu zauna. Na tabbatar maka da ba za ka ji wata fitina daga gare ni ba. Ko da ta yi ba zan biye mata ba. Allah ya miki albarka sweet baby. Ba damuwa. Zan kira Anti Ramatu ɗin sai na sa a kai mata. Amin baby na. Allah ya ƙara arziki. Matse ta yi sosai a jikinsa yana yi mata raɗa. Kai ko? Ni dai akwai mai jiran mu a waje fa. Manta, ai ba baƙuwa ba ce. Kawo kunnen ki ji. Takaici ya rufe ta kamar ta zuba wa gidan fetur kowa ya mutu take ji a ranta. Ta ja iska ta fizar cikin huci, ba komai. Da sannu zaki yaba wa aya zaƙinta. Zahara wallahi sai na shayar da ke takaici a cikin rayuwar nan. Sai wuraren azahar suka fito fes da su, suka samu babu kowa a falon. Kaga ina ta faɗa maka kar ta yi fushi ta tafi. To ai da ta huta wa kanta idan ta shiru yayi ganin tana fitowa daga kicin riƙe da plate ta zuba wainar fulawa da ta soya da manja, ga uban yaji a gefe. Zama ta yi akan kujera ba tare da ta ce komai ba. Sannu da huta Halima. Zahara ta yi maganar tana zama kusa da ita. Bata amsa mata ba sai ma cin wainarta da take. Zama ya gefen Zahara yana faɗin, ni zan fita, ga ɗakin nan ki zauna a ciki. Ya nuna mata ɗakin da yake daga dama. Don Allah Halima, Zahara, ina roƙon ku alfarma da ku zauna lafiya da juna. Dukkan ku kun san kanku, tare kuka tashi. Don ƙaddara ta sa kun auri miji ɗaya, hakan ba shi zai sa ku zama abokan gaba ba. Dukkan ku son da nake muku ne ya sa na zaɓe ku a matsayin abokan rayuwata. Don Allah ku zo, kaga idan har kana da abin faɗa bayan wannan ɗin, ka faɗa ka tashi ka yi gaba. Don surutun ya fara hawa mini kai. Kallon Zahara yayi Ta sakar masa murmushi mai nuni da gamsuwa da abin da ya faɗa. Mayar mata da murmushin yayi yana miƙewa tsaye. Zan tafi asibiti. Idan na fito zan biya ta wajen su mama kafin na dawo. Raka shi dai har mota tana yi masa addu'a, sai bayan da ya ɓace wa ganinta sannan ta dawo cikin gida. Tattarar Halima ta sa tashar waƙoƙi ta sa murya sosai. Ɗaukar remote ɗin ta ta rage muryar. Akan me za ki rage mini murya? Saboda ta yi yawa, kuma kin sani ba son hakan nake ba. Dan ba kya so sai kuma aka ce ni ki hana ni yadda nake so. Nan fa gidan mijina ne ba gidanki ba, bare har ki ce za ki hana ni yadda nake so. Dariya Zahra ta yi kafin daga bisani ta ce, gidana dai, domin da sunana aka yi gidan. Kin ga ai ya zama mallaki na kenan. Don haka alfarma ce na miki har na barki kika zauna mini. Kar ki ce za ki takura mini. Iye, sannu mai gida, wallahi na fi ƙarfin ki man alfarma. Ke kin san da haka. Gida dai aure kike, aure nake. Don haka biki isa ki sa mini doka ba. Dariya tai tana faɗin. Alfarma kuma ta nawa? Kar ki manta fa, wancan gidan ma nawa ne, da sunana aka yi duk abin da yake cikin gidan. Na miki alfarma kika zauna a ciki. Hatta da mijin da kike takama, alfarma da na miki ne ya baki damar kika mallake shi a matsayin miji. Hakan wannan gidan ma dai an sake maimaitawa. Ba don ni ba, da ba za ki samu alfarmar zama a ciki ba. Ta soma tafiya ta juyo tana kallon Halima da ta yi sororo. Baki sake tana kallonta. Yawwa, ba fa gori na yi miki ba. Kawai dai faɗar wai kin fi ƙarfin alfarma ta ce, ya sa na ce bari na tuna miki da waɗannan ɗin, tunda kin kasance 'yar adam, wanda kowa ya sani ɗabi'a ce ta ɗan adam manta alkhairi. Kallonta take irin wanda ya ma rasa abin faɗa ko tunanin wanne irin hukunci ya kamata ta yi mata. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.